أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وسيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم، ورضوان الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ورضوان الله تعالى عن جميع مشايخنا مجيزين لنا والمرشدين لنا والمربين لنا والمرقين لنا والمفيدين لنا، وعن الذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna jaddada godiyanmu ga zatin Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ara mana rayuwa zuwa wannan rana mai albarka a wannan babban mahaba, wato babbar cibiya da muka faɗi domin tattaunawa a munasaban abin da ya shafi ilmu, bi ma'ana ilmul hadith da kuma ilmi ulumul Qur'an, bi ma'ana ulumul Qur'an, wato shirinmu mai suna Mudubi, wanda wannan cibiya mai suna Buhuthul Ilmiya da ke wannan gari mai albarka na Abuja take shiryawa lokaci-lokaci kamar yadda yake gudana. Yau shirin namu zai zama Mudubi B, kamar yadda wanda ya gabata mun yi Mudubi A, yau za mu tattauna ne akan Mudubi B. Kuma kamar yadda aka faɗi cewa Mudubi B ɗin nan za mu yi tattauna ne akan abin da ya shafi shahararren littafin nan na babban bawan Allah, wato Imamu Suyuti ridwanullahi alai, wato alfiyansa na hadithi kenan kamar yadda aka yi bayani. To shine zai zama a irin wannan setin din. Imamu Suyuti kafin shiga alfiyar nasa wani bawan Allah ne wanda Allah ya yi wa duniya baiwa da shi wurin zaƙaƙuranci nasa, wurin tattara ilmoma daban-daban. Kawai shi zaka ce mai ma mutafannini ne, kusan kowanne fanni na ilimi ma sai ka samu Imamu Suyuti ridwanullahi alaihi sai ka samu ya yi rubutu a wannan fanni din. Kuma duk fannin da aka ce malami ya wallafa littafi a fannin, to sai ka samu cewa za a kalle shi a matsayin ƙwararre ne a wannan fanni ne. Duk da dai ya sarraha da kansa cewa kamar yadda masu tarjamansa suke bayyanawa a littattafai irin su Mu'jamul Mu'allifin, suna maganan cewa fannonan da ya fi ƙwarewa su ne fanni bakwai. Imamu Suyuti ya ƙware a fannin tafsiri, ya ƙware a fannin lugha, ya ƙware a fannin hadithi, ya ƙware a fannin fiqh, sannan kuma ya ƙware a fannin balaga. A dunkule duka darasi uku din da su ne suka tattaru suka ba da ilmul balaga, wato ilmul ma'ani da ilmul bayan da ilmul badai. To waɗannan su ne ya fi ƙwarewa a ciki, amma dukkan fannona sai ka samu yana kewayawa. Shi Imamu Suyuti ridwanullahi alaihi an haife shi ne hijira tana shekara 849. A wannan shekara ne aka haife shi a watan Rajab, kuma a garin ma'ana garin da ake kiransa Usyut. Kasancewa shi yasa ma ake jingina shi da Siyutitin, wani babban gari ne a ƙasar Misra, har ma suna da wani babban jami'a wato a shi Usyut ne. To saboda haka sunansa kuma Jalaluddin Abdulrahman bin Kamal shine sunansa kenan, kamar yadda kuma ya rayu kimanin shekara 61 har da wata 10 da kimanin kwana 18, kamar yadda malaman tarihi ridwanullahi alaihim suke bayyanawa. Sannan ya yi wa fati a daidai kimanin hijira yana shekara 911.
Wato 19 ga watan Jumada Ula, a wannan lokacin daren Juma'a, daidai lokacin sahur, Allah ya karɓi shi Imamu Suyuti ridwanullahi alai. To kamar yadda aka faɗi, Allah ya yi wa duniya baiwa da irin su Imamu Suyuti wurin abin da ya shafi fagen ilimi. Ya taso rayuwarsa ba abin da ke gabansa sai karatu. Hasali tun yana da ƙananan shekaru ya haddace Alkur'ani mai girma, ya shiga fununul ilm, daga wannan fanni zuwa wannan fanni yana haddace littattafai. Idan ya sa littafin ilimi a gabansa sai ya haddace shi kafin ya wuce, in ya kuma sa wani ma sai ya haddace a mabambantan fannona, tare da kallo ko kuma sauraron ina zai ji labarin wani bijimin malami a manya-manyan mahaɗa da ake zuwa a haɗu domin yin karatu. Idan ya je, ma'ana ya zama ya yi karatu a wurin wannan babban malami din. Ya yi tafiye-tafiye da yawa, banda nan garuruwan da ke kusa da Masar da kuma ainihin garuruwan da ke yankin Iraki da garuruwan da ke yankin Sham duka da garuruwan da ke yankin Hijaz, manya-manyan garuruwan, har da yankin Indiya ma da wuraren su China duka Imamu Suyuti ya kewaya, har ma da yankin Afirka ɗinmu ɗinnan, har Afirka ta Yamma. Ta kai ma malamai suna cewa hatta nan Najeriya Imamu Suyuti ya taɓa zuwa. Saboda haka shi wani bawan Allah ne mai ƙoƙari wurin abin da ya shafi munasaban ilimi, har ma baka iya sai ka rasa ma to wanne irin kalmomi za ka faɗa a janabin shi Imamu Suyuti wurin abin da ya shafi ɓangaren ilimi ɗin kamar yadda aka faɗi. Kuma cewa mafi yawan fannona za ka samu ya yi wallafe-wallafe a kai. Misal, idan ka ɗauki fannin tafsir, ga dai Jalalaini na. Jalalaini akwai malaminsa Jalaluddin al-Mahalli, shine ya fara tafsirin Jalalaini. Bayan ya fassara Fatiha, sai ya fara daga suratul Isra'i, wato zuwa suratul Nasi, to sai ya koma ila rafiqil a'la. Imamu Suyuti daga nan shi kuma sai ya fara daga suratul Baqara, ma'ana ya takmila na shi wannan tafsiri din, idan ban manta ba, ya zama shi yasa.